'Yan bariki kashi na farko. Allah ya tsare, Allah ya kare. Banda ɗaukar na mara haƙuri, amma ban hana ku ɗaukar wanda ya yi sasari da kayansa ba. Ku kiyaye, ba na so ku ɗauko min magana. Da maƙota sun saka min ido, idan ban da ku ai sai dai mu yi ni ba mu ci ba. Suna ta ce, "Mami, kar ki damu, yau aljihunki zai cika da 'ya'yan banki." Wata uwar buɗa ta saki tana cewa, "Na gode ta gidana, shi yasa nake ƙara son ku, ba kwa son damuwata." Dafa ta Naja ta yi ta ce, "Mami, in har kina doron duniya ba mu da damuwa. Wallahi kuwa, ku dai Allah ya muku albarka." Amin ya Allah suka faɗa suna ƙoƙarin fita, kowacce akwai mai jiranta a waje. Tashi ne da na gama sauraron duk zancen su na fita. Zama ne akan kujera. Ki Mufida, wai har yau ba mai ɗan danshi danshi da yake zuwa gurin ki? A jiya zuciya na sauke ne shiru. Gaba ɗaya da yake zaune yana nan da tabar wiwi ya ce, "Uwar kafilallu, sai kin ba da kuɗi an mata roƙon Allah. Duk wannan kyawun nata ba wani ɗan mai maiƙo da yake zuwa gurin ta." A hasale Mufida ta ce, "Allah can ga mutane shiru. Ina neman tsari da wannan rayuwa. Su ma da suka sa kansu a ciki Allah ya shirye su." A sarabe Reza ta ce, "Ta lalle yarinyar nan baki da hankali." Tashi ne na shiga ɗaki na koma na kwanta a gurin. In daidai rayuwar gidanmu ce sai dai addu'a. Zama ta yi a ɗakin ƙofa tana fitowa da wiwi. Da sauri suka taso. Rufe kayarta ta yi ta ce, "Ku dakata, ba na son rashin hankali. Kowa ya bi layi, ga ta nan da yawa kuma wallahi. Wai ke me ya saka kin fiye yawa da yawa ne?" Gaddafi ya faɗa yana cije baki haɗe da zara wuƙa. Asabe Reza ta ce, "Gaddafi, wallahi za ka yi ka gama. Ba za ku ɗura ni ba. Wallahi ƙarshen wata unguwar nan su fara nuna da baki ana ga Asabe Reza ta ƙare mata." Cikin cije baki Gaddafi ya ce, "Amma dai ka yi min shiru ko yanzu billahi da zai ne ƙasa ƙasa da kai. Tsohon tsimi ya tashi," ta faɗa tana zarar ido haɗe da nan ɗaya hannun rigarta. "A'a Asabe Reza, duk bata kai haka ba. Mai kuɗi ya baki ki bashi fakat, wanda bashi da shi ya bi ki da ido. Kar ma ku kawo, ni na san yadda zan yi da ku. Yanzun nan ina zuwa bakin titi ƙarfe 2n dare wallahi rububinta za a yi ta za ta ƙare." Halilu ne ya shigo ya caka wuƙa a ƙasa ya ce, "Shege naki ɗan iska naki. Duk irin laifin da kai ka zo gidan uwar marayu. Tana da masauki har mai tsinuwar iyaye. Kina maraba da shi. Ana gudun ɗan iska amma ki kike so. Kaga uwar da take ƙara saka 'ya'yanta kan hanyar ɗoɗar." Dukan suka haɗa baki gurin faɗan ɗoɗar. Wata iriyar dariya ta ce, "Haldu, na gode da wannan kirarin. Kutumar ubanta, lalle yau za a yi ta mai da yaji. Ni za ta tozarta?" Tashi ta yi tana cewa, "Jalila, lafiya? Yaushe kika dawo ban sani ba. Ba baki balance ba ne?" Ɗauke kai Jalila ta yi tana cewa, "Momi, yau akwai tashin hankali a gidan ne." Don ubanki ne tashin hankali dama ta yi. Bayan dai labari me ya faru kike ta da jijiyoyin wuya? Nuna mata wayarta ta yi tana cewa, "Momi, yanzu ne aka turo min picture ɗin Naja da na Honorable suna can hotel." Wata iriyar dariya ta sheƙa har da bugun cinya ta ce, "Wallahi tarayyar kwastoma ta fiki, shi yasa kika ga ya dawo gunta. Ke ma sai ki dage idan abin ya yi miki ciwo a dinga gyara headquarter sosai ta yadda ba ta yadda za a iya je gurin wata ko matarsa ba ta isa ba. Amma munafikin da ya turo miki wannan rashin mutunci shi ya kamata ki je ki ci ubansa. Yanzu dai a taƙaice kin goyi bayan ta." Zama Asabe Reza ta tana gyara zanin ta ce, "Naja, zancen kike so, kai ta nawa za a baka?" Miƙa mata ₦100 juya ta yi ta sannan ta soka a ƙafa. Wani almajiri ne ya shigo yana cewa, "Assalamu alaikum, wai Mufida ta zo." Naɗin ledar wiwi ta ta kulle tana cewa, "Masha Allah, in ji wa? In ji Malam Rufa'i. Je ka ce ba ta nan." Haka kurin mutum yawa maye. Na ce ya bar min ƴata ya ƙi, kullum ya zo hannu na bugun cinya. Yawan taje gemunsa ya tsabe tsabe a tsaye. Wallahi ba za ta saku ba. Ƴata kalar gaban mota ce. Ni ban ce lallai sai ta yi aure ba ma. Ya bar min kayata. Da sauri Mufida ta fito tana cewa, "Ni wallahi momi ki daina abin da kike." Da sauri ta ja ta a waje ta fice. Binta ta yi ganin ta je soro ta dawo. Ƙarasawa ta yi tana dariya. Kallon ta ya ce, "Mufida." "Na'am, ina wuni? Yau saukar rana?" Amma ya akan ɗan kuturin bishiya ya ce, "Eh wallahi, kin gani nan, barka da rana." Yau ta faɗa tana wasa da mayafinta. Tufafi ya ce, "A'a mamanmu. Ka je can ka nemi uwarka, ni ba uwarka ba ce." Da sauri ta juyo, shi kuma ya tashi ya durƙusa ya har ƙasa ya ce, "Barka da rana." "Barka da ubanka. Ka fitar min daga tsafgar ƴata wallahi. Me na zauna ya ci balle ya ba wa na ƙasa. Haba mamsi, me yasa kike haka? Kowa kina ƙyale shi amma sai ni? Rufe min baki ko na zubar miki da haƙora. Ke ce ƙarama amma kike nema ki gagare ni? Wallahi ba zai yiwu ba.
Hawaye ne suka fara santiri a fuskarta. Wannan tozarci da me ya kama? Kallon Rufa'i ta ce, kai haƙuri ka tafi gida. Ma yi magana ta waya. Tashi ya yi daga durƙushin da yake gyaɗa mata kai ba tare da ya yi magana ba. Juyawa kan Mamsi ce ta ce, yanzu abin da kika yi ya dace kenan? Zo ki wuce ko sai na ɓalla ki. Wucewa ta yi bayan da ta iya. Tana shiga ta samu guri ta zauna ta ci gaba da kukan da take. Jalila ce ta fito ta ce, Mufida, me ya faru kike kuka? Mamsi ce ta kori Rufa'i. Kallon maman ta take sayar da wiwi ba abin da ya dame ta. Cewa ta tana ƙasa da murya ta ce, ce mai idan har zai dinga zuwa ya taho da leda, idan kuwa ba haka ba wallahi wulaƙanci yanzu ya fara gani. Ni dai gaskiya ba zan iya faɗa mai haka ba. Baki ta ja ta shiga ɗaki, ita ma tashi ce ta mara mata baya. Kwanciya ta tana kallon rufin kwanon ɗakin nasu. Tana da burin yin karatu amma halin babu ya hana ta yi. Juyawa ta ta kalli Jalila ta ce, Anty Jalila, dan Allah ba ni kuɗi na ci abinci, yunwa nake ji. Yau ba bai bayar da kuɗi ba ne? A jiya zuciya ta sauke ta ce, tun safe da ya fita bai dawo ba. Ta ai kuwa lalle ba a ci abinci a gidan nan ba. Gaskiya ba ni da kuɗin da zan baki tun da kin ki sakin jiki a harkar arziki. Insha Allah wannan mutuncin nawa har gidan miji. Dariya Jalila ta yi tana saka waƙa a wayarta tana bi. Jin wata uwar sallama da sauri ta fito, ta san mai amsar kuɗin huta ne. Kallon Mamsi ta yi ta ce, Mamsi ya dace fa. Ko baki ji sallamar su ba? Mufida, na ji wallahi. Duk wata ƙarya da zan mai ta ƙare. Mummy, yau fa da uban gidansa ya ce zai zo, kawai su kawo a rufe mu. Kuma fa haka ne. Saka mayafin ki fita, duk wata irin karairaya da kika iya da wacce kika ga ƴan uwanki suna yi ki musu ko za a dace. Mufida ta ce, gaskiya ni ba zan iya ba. Haba Mamsi, ki daina abin da kike. Gaddafi, kuna jin abin da take faɗa? Ko wa ke amfanuwa da wutar gidan nan idan ba ita ba? Ba ta da aiki sai kayana ya mutse ba zan iya saka shi a haka ba. To wallahi zan ci uwar babanki idan baki ci ba. Ni kuma zan ci kutumar ubanki. Asabe, ashe dama rashin mutuncin ki ya kai har haka? Da sauri ta juyo jin muryar Lami mahaifiyar mijinta. Rufe baki ta yi domin in dai tijara ce sai dai da taka mata baya. Lami yar tijara ce, har yanzu da tsufanta tana shan tabar sigari. Dariya mazan gidan suka saka har da masu tafi. Allah ya dawo da Lami yar gumama. Kai Mufida ta girgiza, wannan rayuwa da mai tai kama. Gidan uwarki kin tsaya kina kallo na. Ga kayan nan kin tsaya kina kallo na da idanuwan kewa na mujiya. Tafiya ta fara tamkar kaza da kwai ya fashewa a ciki. Ke bar shi ƙawata Jalila, ko ba kya gidan ne? Jalila ce ta fito tana miƙa ta ce, Baba Lami, saukar yaushe? Baba Lami ta ce, wallahi yanzu na sauka, kai mun sha Nijar. Duk wani kayana da na tafi da shi ya ƙare tas. Kai ma sha Allah haka ake so. Ni wallahi ban taɓa zaton zaki dawo da wuri haka ba. Baba Lami ƴar mama ta ce, na sayar da kaya zaman me zan yi ƴar albarka? Ga kayana nan zo ki taya na ɗauka. Ƙarasa fitowa ta da yake a ɗakin ƙofa ta tsaya. Ɗaukar mata kaya ta kai mata ɗakin ta. Jiki a sanyaye Mufida ta fita. Gabanta ne ya faɗi ganin yau a mota suka zo. Da ganin motar kasan an saka maƙudan kuɗaɗe kafin a siye ta. Gabanta ne ya faɗi ganin har wani ya hau yana nema ya tsinke wutar su. Da sauri ta ƙarasa ta soma girgiza tsanin tana cewa, wallahi idan baka sauko ba wallahi Allah sai na karya ka don uwarka. Ba magana nake maka ba? Wai kai wani irin matsiyaci ne. Cire glass ɗin sa da sauri ta ja baya. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ƙarasa cire wayar ya fara saukowa a hankali cikin nutsuwa da izza. Lokaci ɗaya tsanar yarinyar ta ɗora mai a zuciya. Yarinya ƙarama amma tana wannan tijarar. Tunda suka haɗa ido da shi gabanta ya yanke ya faɗi tamkar an kafa mata turke a gurin. Ta kasa barin wajen. Zagi ba halinta ba ne tana cikin wannan hali. A nan ya zo wucewa cikin muryar ruƙaƙƙun 'yan daba ya ce, Mufida ya ne? Da sauri ta ɗago tare da sakin ajiyar zuciya. In dai har a nan yana kusa to fa ba wanda ya isa ya taɓa ta. Shi ya saka ma take tare da shi. Ko kansu 'yan uwanta idan har ta ce za ta haɗa su da shi ba sa iya mata wani abu da zai cutar da ita. Kallon inda yake tsaye ta ya murtuke fuska ya wani haɗe ya hadari ya kan gamu. Ba wani annuri a fuskarsa. Dukan mace ba ɗabi'arsa ba ce, amma yau da yarinyar nan sai dai a ɗauke ta. Har shi za ta zagar mai uwa, ta san irin son da ƙaunar da yake wa mahaifiyarsa, duk abin da ya zama silar ta ce. Ciza lips ɗinsa ya fara tafiya da sauri, yaran nasu suka ƙaraso. Ɗaya daga cikinsu yana cewa, oga wallahi sai haƙuri, ba mutunci ne da su ba. Wai haka ma gwara ita da sauran yaran kaf gidan nasu. Ta fi su kirki. Mahaifinsu shine tsohon ɗan daban nan Idrisa Kyalli. Zuciyarta ce ta yi mata wani uban baƙi. Ko a ce babu halin yayinta to wallahi abin kunyar da iyayen suka yi ba zai taɓa barinsu ba. Kallon a nan ke Zauna akan inda Rufa'i ya tashi ta ce, "Kwana dubu, ina ka shiga?" Gyara hular ƙauyayen shi ya ce, "Wallahi na je umara, yau ɗin nan aka sallamo ni. Me ka ɗauka?" Shiru ya yi, ɗagowa ta ta kalle sa, idanuwan ta tab da hawaye. Tana ƙaunar Rufa'i amma ba yanda za a yi. Mahaifansa idan har suna numfashi a doron duniyar nan za su bari ya aure ta ba. Anai kuma ɗan daba ne. Za ta so su zaɓa wa 'ya'yanta uba na gari. Cikin rawar murya da take bayyana rauninta ta ce, "Dan girman Allah Anai ka matsu. Ka ga ɗaukan haƙƙin wani babbar illa ce. Gidan yari ya zama maka tamkar ibada. Yau kana can gobe ka fito? Kar ki damu, insha Allah na kusan ajiye komai mai aure." Anai ba zan iya auren ka ba in har kana wannan abun, shine gaskiyar magana. To ba matsala, duk sanda na shirya ma yi auren, ni ma ba yanzu nake nufi ba. Sai yaushe kenan? Ba rana ya faɗa yana gyara zaman hularsa a jikinsa. Tashi dai tana cewa, "Ok, kar ka sake ka ƙara yi min magana," ta faɗa tana shigewa cikin gidansu. Yawwa, ya kika yi da su, sun haƙura? Cewar Mamsi. Dafa kejin kaji tai tana cewa, "Mamsi, yau fa da uban gidansu suka zo wallahi yayanki. Amma wannan an yi ƙwallon shege. Muna talakawa, yaushe za mu iya biyan kuɗin wuta mu ji da na abinci ma mana. Wallahi kuwa. Baba, ai wannan shugaban gidan wutan da aka saka ba shi da kirki. Wallahi da kansa yake yawon karɓan kuɗin wuta. Ɗan gidan Alhaji Mansur Gwarzo ne.